نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 28 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da 7 ga watan 4 shekara ta 2024 ta miladiya. Za mu yi majalisi na 28 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Kuma wannan shine majalisin da za mu yi wato sauka na karatun tafsirin Alkur'ani na wannan shekara, sai kuma in Allah Maɗaukakin sarki ya ja da ranmu, Allah ya nuna mana na wata shekarar. Insha Allah za mu tashi a aya ta 40 daidai, na'am, a cikin suratu Fatir. Amma ga tambayoyi da aka turo. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya saka da alkhairi, amin. Dan Allah malam a jawo hankalin mutane akan dangwala yawu su buɗe alkur'ani, saboda na taɓa jin an ce babu kyau, kuma na ga mutane suna yawan yin hakan, na gode. Eh to gaskiya wannan yana buƙatar a ce ba a yi, yana buƙatar dalili. Na farko dai saboda shi yawu ba najasa ba ne. Yawanci waɗansu suna ɗaukan al'ada da take a wajensu sai su mayar da ita shari'a. A wajen waɗansu yin haka, dangwala yawo a buɗe takarda, nau'i ne na wato rashin girmamawa, saboda haka suna ganin rashin girmama alkur'ani ne. To amma yayin da mutum ya zamanto shi a cikin zuciyarsa ba haka ba ne, don saboda sauƙin buɗewa ne, saboda wato wahala, saboda sauƙin buɗe takardun, idan yayi da wannan niyyar, wannan ba zai zamanto cewar ya tozarta alkur'ani ko yayi wani abu na nuna rashin kyautata ladabi ga alkur'ani ba. Duk da ƙwarai akwai wannan magana, na ga in ban yi wahami ba, al-Hattab ya ambace wannan a cikin sharhinsa na Muktasar akan cewar littattafan ilimi da alkur'ani bai dace a rinka buɗe su da haka ba. To amma wannan in aka koma madogarar wannan akan abin da mutane suke gani a al'adance cewa rashin ladabi ne. To amma idan mutum ya yi da zimma cewar domin sauƙaƙa ma wato buɗe alkur'ani ne, ba na ganin wani abu na hani a cikin wannan, wallahu ta'ala a'lam. Sannan wannan ya ce, Allah ya amsa mana ibadunmu, don Allah ina da tambaya. Ni a sanin da na yi, idan maza za su yi sallah za su buɗe ƙafafuwansu, idan za su yi jam'i su haɗa sawayensu, mata kuma za su haɗe ƙafafuwansu ne saɓanin maza. To kuma sai nake ganin wasu matan suna yin yanda mazan suke yi, shine nake neman ƙarin haske, shin yanda suke yi ɗin shine daidai ko kuma yanda na sani ɗin shine daidai? A wato da maza da mata a wajen sallah al'asul za su yi sallah yanda kowannensu yake yi, sai dai kamar yanda aka nuna cewa mace saboda sutura kada ta bubbuɗe jikinta, saboda gudun kar wani ɓangare na jikin, kar wani ɓangare wani abu da ta lulluɓe jikinta wato ya zube ya faɗo har a ga ɓangaren jikinta. Dalilin da yasa aka ce mace ta kaffa kaffa kenan. Amma asali shine mace za ta yi sallah kamar yanda namiji zai yi sallah. Shi yasa Imam al-Bukhari ya kawo Ummu Darda ta kasance tana sallah kamar yanda maza suke yin sallah, ya ce wa kanat faqiha, ta kasance masaniya wato fiqhu ne. Dan haka wannan shine asali. To yayin da mata su ma suka zo masallaci za su yi jam'i, za su yi jam'i kamar yanda maza suke yi, za su daidaita sahunsu, za kuma su wato haɗa kafaɗunsu, su haɗa kafa, su haɗe yanda ba za su bar kafa A tsakankanin mace da ta kusa da ita ba, ko da wato sawayen ba su haɗu ga baki ɗaya ba, amma dai a bar kar ya zamanto kan cewa an bar kafa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala tad'u furujatin lishaitan, kada ku bar kafa ga wato shaidan. Wannan shine asali. Don haka a ce mata za su yi sahu na daban, wato su kankame su haɗe kafafunsu yadda ba zai yiwu ya zamanto sun daidaita sahunsu ba, sun haɗe sun yi ras, wato sun haɗe sahunsu ga baki ɗaya. To wannan ba shi da asali, domin shi haɗe kafa da mata suke yi ba shine asali ba. Kamar yadda na ambata, abin da yake sanya kan mace ta bubbuɗa shine don kada wato ta kwaye jikinta. Na'am. Sannan ya ce, sannan malam dan Allah ina barin addu'a, ina so na yi aure amma kwata-kwata mazan kirki ba su zuwar min. Don Allah a taya ni da addu'a da duk 'yan uwa 'yan mata har da zawarawan, Allah ya babu mazaje na ƙwarai, ya sa jinkirinmu ya zama alkhairi, alfarmar na mai sa jinkirinmu ya zama to alkhairi, amin. Insha Allah muna ce muku addu'a, muna ce muku addu'a kuma Allah zai kawo na kirki din insha Allah. Yawa, zaki musulunta. Kina jin Hausa? Kina jin Hausa? To ki ce ina shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Ina shaidawa Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ce ashhadu an la ilaha illallah illallah wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu. Alhamdulillah. Za ki canza sunanki? Ya sunanki? Ya sunanki? Joyce. To wani suna kike so cikin sunayen musulmi? Aisha?
Aisha. Rashida.
Rashida, Rashida. To Allah ya miki albarka, sai ce Rashida. In ga wannan. To sannan wannan ya ce Allah ya ƙara malam ilimi da lafiya da imani, Allah ya ji kan iyaye kuma ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya, amin. Malam, na kasance a halin tafiya, to malam a wannan kwanakin masu daraja me ya fi mun fa'ida, sallar ƙasaru ko cikawa? Sannan ya zan yi da sallar nafila na tarawi da na tahajjud? Na'am, na farko dai wanda duk yake halin tafiya, irin yadda yake ayyukansa kafin wannan uzuri na tafiya ya same shi, Allah zai bashi ladan. Allah zai bashi ladan kamar yadda ya kasance yana yi. Sannan sallar da zaka yi ƙasaru zaka yi, ita ce sunna, ita tafi lada ga matafiyi. Raka'a biyun nan tasa da zai yi tafi raka'a hudun da zai yi, duk da raka'a hudun tafi yawa, amma raka'a biyun tafi lada, saboda yayi koyi da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da ya kai yin abu bisa tafarkin sunna. Sannan dangame da nafilfili, nafilfili matafiyi zai yi su waɗanda kawai baya yi nafilfilin rawati wanda ake kafin salloli da bayan salloli na farilla. Amma sallar walaha da sallar tarawih da sallar qiyamul layl da shafa'i da witri da raka'atayil fajr duk ana yi a halin tafiya. Kuma mutum zai yi su sawa'un ya zo masauki ko yana kan doron tafiyar. In yana kan doron tafiya, yana cikin mota ko yana cikin jirgi ko yana cikin jirgin ruwa, akan kujerarsa sai rinka yin sallar dare kamar yadda aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wuturi alhali yana kan taguwarsa, yana kuma fuskantar kibla, yanda duk yana fuskantar duk inda ta fuskance shi cewa nan ne kibla, ba sai ya karkata ya kallaci kibla ba. Saboda haka abin da zai kubce maka na ba wani abu da zai kubce maka, hatta su sunanun rawatib da aka ce kada ka yi saboda yin su ya rushe hikimar yin kasaru, domin babu ma'ana maimakon kai sallah raka'a huɗu kai raka'a biyu, amma kuma kai raka'a huɗu kafin raka'a biyun, kai raka'a biyu bayan kai raka'a biyu. Shi yasa Ibnu Umar yake cewa da zan yi nafila ai sai na cika sallah. Saboda haka amma sauran nafilfili kamar walaha ana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamansa a Makka Kamar yadda ya zo a hadisin Ummu Hani, yayi sallar walha raka'a 8, kuma lokacin fatahu Makka ne, lokacin shi matafiyi ne. Haka zalika sallar dare kamar yadda muka bayyana. To sannan wannan ya ce Allah ya ji kan hajiya, Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Malam dan Allah ina so a yi mun ƙarin bayani akan mata masu bleaching. Na ji sauran malamai sun ce ya halatta. Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Mutum da sun samu abin da ƙara mai bismillah.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه.
Shuraka ko za a sake karantawa.
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من
Shuraka akum, shuraka akum, shuraka akum.
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه. بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى.
Yakunun yakun.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟ فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Na'am. Allahu akbar.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Na'am. Allahu akbar. Allah jalla wa ala ya ce qul ara'aytum shuraka'akum, ya ce ce ne umarni ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ne ku bani labarin abokan tarayyan naku alladhina tad'una min dunillah, waɗanda kuke bauta ma ba Allah ba. Aruni madha khalaqu min al-ard, ku nuna min abin da suka halitta na daga ƙasa a cikin ƙasa. Am lahum shirkun fis samawat, ko kuma suna da tarayya a cikin halittar sammai. Am atainahum kitaba, ko kuma mun ba su wani littafi ne. Fahum ala bayyinatin min, Sai suka kasance suna kan wata hujja bayyananna daga wannan littafin. Bal in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa ghurura. Ba haka ba ne, bari duk babu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku, kawai dai azzalimai ba sa yi ma junansu, sashensu baya yi ma sashe alkawarin wani abu illa rudi. Wannan Allah Maɗaukakin sarki bayan ya faɗi makomar waɗanda suke bauta ma, wato makomar kafirai da narko da aka yi musu kansu ɗanɗana azaba, to sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi yaban kansa, ya yi makansa kirarin yabo wanda a cikinsa akwai tabbatar da kaɗaituwarsa, akwai hujjoji na tabbatar da tauhidinsa cewa Allah shine kaɗai ya san abin da ya ɓoya, abin da yake fake a cikin sammai da kuma a cikin ƙasai. To sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi kira ga masu bautar wani Allah da su yi tunani, su yi nazari, su duba, su lura. Allah ta'ala ya ce ku bani labarin abokan tarayya, wato waɗanda kuke riyawa su ne abokan tarayya ga Allah. Shi yasa aka biyar da wannan da cewar waɗanda kuke bauta ma ba Allah ba, wato gumakanku da waɗanda kuke bauta ma ba Allah ba. Allah ya ce ku nuna mun, nan nuni bi ma'ana ku bani labari, ku bani labarin me suka halitta a cikin ƙasa. A cikin ƙasa menene abin da suka halitta. Domin koyaushe muna tunatar da kanmu cewa Alƙur'ani koyaushe yana kafa hujja da cewar abin da yake inganta wato hujjar bauta shine halitta. Wanda yake halitta shi ya cancanci a bauta masa, don babu mai yin halitta sai Allah. Kuma babu wanda ya cancanci a bauta masa in ba wanda yake yin wannan aikin ba, wanda babu mai yi sai Allah. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alayhi. Ko sun sanya ma Allah wato abokan tarayya ne da suka yi halitta irin halittar Allah, sai ya zamanto halittun sun cakuɗa a gare su, sun kasa gane wanne ne na Allah wanne ne ba na Allah ba. To ku a cikin halitta nan sai Allah ya ce ku nuna mun me suka halitta a bayan ƙasa. Sun halicci duwatsu, ko ku sun halicci tekuna, ko kuwa sun halicci ko ku sun halicci tsirrai waɗanda suke fitowa a ban ƙasa, ko sun halicci mutane, ko abin ya rikita ne da za a ce wannan dutsen shine na halittar Allah, wannan kuma shine wanda gumaka suka halitta. Babu wani abu a cikin halitta wanda za a ce ba halittar Allah ba ne. Idan kuma akwai wani abu wanda yake ba halittar Allah ba ne, to wannan abin da aka ce ba halittar Allah ba ne, to a kawar da shi, shi wanda ya halicce shi ya canza shi ko ya kawar da shi. In an ce akwai dutse wanda yake ba halittar Allah ba ne, wani dutse na daban, to shi wanda ake da'awar shine ya halicci dutsen ya kawar da shi daga bayan ƙasa idan zai iya. Bal muna gani dukkan abubuwan da ke cikin ƙasa, kowa sai dai ka tsaya ka ga ikon Allah, sai dai gayar abin da za ka yi, hatta waɗanda yake ba su yadda da Allah ba suke tutiyar, suke fafatun faɗar a nature, iyakaci su rinka yin bincike akan waɗannan halittu na Allah, suna fitar da abubuwan da ke cikinsu na abubuwan ban mamaki, tare da kuma rashin yadda da cewa Allah ne, sai dai su ce wato nature tana da hikima, nature ta iya aiki, nature kaza ce, nature kaza ce. Allah ne kawai ba za su faɗa ba, domin ba duk abin da suka gani a cikin halittar gwaninta ce ta halittar Allah da sani wanda yake na sanin Allah. To idan babu wani abin da yake a ƙasa wanda za ku nuna cewa su ne shi ne abin da wato waɗanda kuke riyawa abokan tarayya ne ga Allah suka halitta, to a sama fa suna da tarayya a cikin sama, suna da tarayya a cikin wato giragizai, suna da tarayya tare da Allah a cikin aiko da iska, suna da tarayya tare da Allah a cikin sauko da ruwan sama, suna da tarayya tare da Allah a cikin kawo kusufi na rana ko kusufi na wata, suna da tarayya tare da Allah a cikin yadda rana take tafiya, su ce yau rana ba za ta fito ƙarfe 6 da minti 20 ba, yau fitowa za ta yi ƙarfe 7, saboda ana so A tsawaita baccin dare. Akwai wanda yake da iko ya canza wannan? Kowa haka ya zo ya samu, har kalanda kuke yi na lokutan hudowar rana da faduwarta da lokacin zawali, wanda duk shekara baya canzawa. Yanda rana ta fito a yau 7 ga watan April a shekara ta 2024, bara 7 ga watan April shekara ta 2023, daidai wannan lokaci. Baɗi ma haka zai zamanto, dukkan shekaru haka zai zamanto. To wanda yake nuna kan cewa shi kaɗai ne, inda akwai wani wanda yake kishiyarsa, wanda yake tarayya da shi, ai ko dan ya nuna cewa shi ma yana da iko, sai ya ce sai an canza wannan tsarin, ba zai tafi a haka ba. Ba zai tafi a haka ba. Ba ma gani a cikin rayuwa. Duk irin kyakkyawan abin da wani mai mulki yayi, in wani ya zo sai ya ce shi ba haka zai yi ba. Ko da ya yarda, sai ya ɗan yi kwaskwarima, ya ce maimakon a bashi sunan wancan, a bashi wani suna daban, sai ya canza, saboda nan ya nuna kan cewa shi ma yana da iko. Da akwai wani mai iko yayi tarayya da Allah, da dole ya zo yayi canji a cikin halittar Allah, to da an ga tarayyarsa da Allah a cikin sammai. To babu wannan. To sai abu na uku shine am atainahum kitaban fahum ala bayyinatin min, ko kuma mun ba su wani littafi ne, wato kamar yadda muka ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, ko suna da awa cewa su ma mun ba su littafi, don haka suna kan hujja daga wannan littafin, wato littafi wanda zai zamanto mu'jiza kamar yadda alqur'ani ya zamanto mu'jiza ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato in suna da shi su zo da shi. Kun ga wayannan abubuwa ne wanda gabaki ɗaya wato an yi musu ƙalubale da ba su da amsar da za su kawo. Masu bautar wani Allah, masu karyata annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su da wani jawabi akan waɗannan aka saka shi abubuwa guda uku ƙalubale da Allah madaukakin sarki ya ambace su. A cikin suratul Ahqaf ya ce ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Ku zo min da wato wani abu, riwaya ta ilimi, ku zo min da wani littafi ba kafin alkur'ani da yake shaida akan wannan, ko wata hujja ta ilimi, wani abin da aka ciro shi daga ilimi, in kun kasance masu gaskiya. To babu. Wannan ya tabbatar da cewar wato babu wata hujja akan bautar wani Allah da ake yi, kuma wannan ya tabbatar da kaɗaituwar Allah a cikin wannan sifa tasa ta halitta jalla wa'ala. To in ku ya tabbata babu, ba shi da abokin tarayya a cikin halittar sama da ƙasa, babu ba shi kuma da babu ko wani sultani, hujja da Allah ya saukar akan cewar wannan wato akwai masu abokan tarayya ga Allah, babu wata hujja. Shi yasa Allah ta'ala ya ce was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Ka tambayi waɗanda muka aiko gabaninka daga manzanninmu, mun sanya waɗansu ababen bauta da ake bauta ma ba Allah ba, in ba Allah ar-Rahmanu ba, babu wannan. To wannan ya tabbatar da wato hujja akan tauhidin Allah jalla, akan kadaitu, akan rububiyar Allah, akan cewa shine wanda ya kadaita da kansa akan abubuwan da shine yake yi, don haka shine kadai ya cancanci bauta. To sannan sai Allah madaukakin sarki ya raddin wannan, ya ce babu ko ɗaya daga cikin wannan, ka bar duk wannan abin da aka ce su nuna din ba za su nuna ba, babu wani abu da ke tare da kafirai na hujja, sai dai kawai suna yi ma kansu alkawarin rudi ne, suna ruɗar junansu. To kuma surar ta buɗe da gargaɗi da cewa fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, kada kuma mai rudi shine shaidan ya rudar da ku. To nan Allah ya tabbatar da kan cewa addinin shirka ba komai ba ne sai rudani. Wato kafirai suna rudan junansu, mabiya suna rudin shugabanni, suna cewa ai in kada la yudhilluna an alihatina laula an sabarna alaiha, ya kusa ya batar da mu daga gumakanmu da ba dan mun cije mun yi haƙuri akai ba. Wato suna gaya ma shugabannin su kan cewa muna tare da ku akan abin da kuke dora mana, kuma su ma kuma shugabannin suna rudin mabiya. Shi manya wato su ne shugabanni na siyasa, na mulki, da shugabanni na bokanci, suna rudin mabiya, suna cewa animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad.
Ku tafi ku yi haƙuri akan bautar gumakanku. Wannan wata makida ce aka shirya muku don a hana ku bin al'adar iyayenku da kakanninku, don a hana ku tafarkin magabatanku. To wannan duk shine rudin da Allah madaukakin sarki ya faɗa. Kun ga yadda Allah madaukakin sarki yake yaye asirin wato a makiya Allah da manzanninsa, da kuma usulubi wanda yake babu ashariya, babu ba'a, da faɗan gaskiya, da gaskiya wadda take kuma gaskiya mai alfarma, gaskiya wadda take mai ƙarfi, wadda za ta sanya mutum ya yi tunani cewa haƙiƙa ku haka ɗin ne, ruɗar mu ake yi, domin ina wata hujja da aka kawo mana. Tun daga shi nan Allah ya ce fahum ala bayyinatin min, su kasance suna kan wato hujja mabayyaniya akan wannan. To ba mu da hujja mabayyaniya. Akwai ƙira'a biyu akan fahum ala bayyinatin min, a ƙira'ar Hafs da Al-Kisa'i da Abu Amr, shine fahum ala bayyinatin minhu kamar yadda muka karanta. Sunafi'u kuma da Ibn Amir da Abubakar an Asim su kuma suka karanta ta fahum ala bayyinatin min, fahum ala bayyinatin akan wato hujjoji babayyana. Shi bayyinatin jam'i ne, hujjoji wato bayyanannu. Bayyinatin kuma hujja ce guda ɗaya, amma ana nufin jinsi. Jinsi ya nuna hujjoji ɗin ne masu yawa. To sannan Allah ta'ala ya ce inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shine yake riƙe da sammai da ƙasa an tazula dan kada ta gushe. Allah shine yake riƙe da ita dan kada ta gushe. Wala in zalata, kuma da za su gushe, in amsakahuma min ahadin min ba'di, babu mai riƙe su, babu wani ɗaya, babu ɗaya da zai riƙe su a bayansa. Innahu kana haliman ghafura, lalle shi Allah mai haƙuri ne mai kuma yawan gafara. Wato yayin da Allah ya ce shin suna da ku nuna min abin da suke da shi, abin da suka halitta na ƙasa, ko kuma suna da tarayya da Allah. To sai Allah ya tabbatar da wannan hakika, tunda ku ba su da shi, to ku duba ku gani, Allah shine yake riƙe da sama da ƙasa, shine yake riƙe da sama da ƙasa kan kada su gushe. Inda ba dan Allah ya riƙe su ba, gushewa za su. Allah shine yake riƙe da sama da ƙasa. Ka duba ka gani daga cikin misalan da Allah yake cewa shine na awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbid ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Ka duba tsuntsaye suna tafiya a cikin sama, suna kame fukafukansu kuma suna shimfiɗa fukafukansu, ba mai riƙe su sai Allah. To ka duba ita kanta wannan duniyar, zarya take, a guje take a cikin sararin samaniya, a guje take a cikin sararin samaniya. Wata haka shi ma yake tafiya, babu mai riƙe su sai Allah, babu mai riƙe su sai Allah. Babu wata wato ka tsaya ka duba, kamar ka ɗauki igiya wadda ba a gani, ka riƙe ka sa a jikin bal daban-daban, ka rinka jujjuyawa, suna juyawa, igiyar nan tana riƙe da su. To kamar wata igiya ce take riƙe da halittun sama ɗin nan da Allah ne kaɗai ya san yawansu. Ba kawai taurari ba, bal curin taurari, curin taurari wanda ya haɗa kamar kun ga da rana da taurarin da suke kewaye da rana wanda ake gani, wanda duk suke kewayawa tare da rana, wanda ake ce ma galaxy, curinsu akwai miliyoyinsu, kowannensu yana tafiya a nasa falakin, babu mai riƙe su sai Allah, babu mai riƙe su sai Allah. Ka duba ka gani yanda idan jirgin sama ya tashi, wa yake riƙe shi in ba Allah ba? Babu mai riƙe shi sai Allah. To sammai din ma da ƙasa babu mai riƙe su sai Allah. To inda akwai wani ba Allah ba da yake da tarayya a cikin halittar, to da wataran ya ce ya fasa, da wataran ya ce ya fasa. Sau da yawa za ku rinka jin ana cewa wani asteroid, wani katon dutse ya taho ya kusanci duniya da kilomita kaza, ya kusanci duniya da kilomita kaza. Ko ka ji an ce ya yi bindiga, ko ka ji an ce ya kauce, ya canza orbit ɗinsa. Inda a ce dole sai ya tafi a cikin nan zai zo ya karo da duniya, sai ga kawai an ce wai ya canza orbit ɗinsa. Za a taɓa tunanin duk abin da Ƙasashen duniya da ƙarfinsu, da Rasha da America da China da France da duk masu makaman nukiliya, inda za a samu dutse ya dumfaro duniya zai faɗo. Duk abin da suke da shi na nukiliya idan suka harba don ya je ya haɗu da wannan dutsen ya fasassaka shi ya tawarwatsa shi, ba abin da zai yi, sai dai kawai a tsaya a jira ikon Allah, a jira halaka ta zo. Shi sa ya ce wala in zalata, da za su gushe, in amsakahuma min ahadin min ba'di, babu mai riƙe su, babu wani min ahadin koma waye da zai riƙe su bayan sa, bayan wannan gushewar da suke, to babu mai riƙe su. To saboda haka dukkan abubuwa ɗin nan kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, duk suna tafiya ne ya zuwa ga wani ajali abin ambato. Idan ajalin ya zo shikenan sai Allah ya kawo ƙarshen al'amarinsa. Yana nuna mana da wannan ilimin ne cewa akwai hanyoyi ɗaruruwa bal miliyoyin hanyoyi da Allah zai gusar da wato halittar gabaki ɗaya. Shi yasa ya ce wala in zalata, in wato a ƙaddara cewa sama da ƙasa za su gushe. Wato kuma a cikin wannan ishara ne ga cewar abin da mutane suke yi sun yi abin da zai sa sama da ƙasa su gushe, amma Allah ya shi halimun ghafur, mai haƙuri ne, baya gaggawar uquba, yana saurarawa har sai lokacin da ya ƙayyade cewa shine zai yi hisabi, a lokacin zai yi hisabi yayi sakamako. Kuma shi mai yawan gafara ne, cewa baya gaggawar uquba, domin yayin idan ya saboda gafararsa yana ba da damar waɗansu su zo su bauta ma Allah. Yayin da mala'ikan duwatsu ya ce in kana so ya Rasulallah zan haɗa duwatsun nan biyu ga mutanen Makka, sai ce a'a, ina fata Allah zai tayar daga cikin tsatsonsu wanda za su bauta ma Allah ba sa shirka da shi. To wannan magfirar Allah ce. Shine hikimar ƙara ayar da cewa innahu kana haliman ghafura. Allah mai haƙuri ne, amma ya cancanci sama ta gushe. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. Sun ce Allah ar-rahmanu ya riki da, kun zo da magana mai girma, sama ta kusa ta kekkece, ƙasa ma ta kusa ta tsatsage, duwatsu sun kusa su rugurguje rugurugu, saboda kun yi da'awar ɗa ga Allah. Wato ai mutane sun yi abin da zai sa sama da ƙasa su gushe, amma Allah bai sa sun gushe ba, saboda innahu kana haliman ghafura, shi mai haƙuri ne, baya gaggawar uquba, kuma shi mai yawan gafara ne. To sannan Allah ta'ala ya ce wa aqsamu billah, sun rantse da Allah jahada aymanihim, iya ƙoƙarin rantsuwarsu, ya ce rantsuwar da wato za su yi da nuna girman Allah da gaske suke, ba sa ko togaciya a cikin ta. La in ja'ahum nadhirun la yakununna ahda min ahdal umam, lallai wallahi idan mai gargaɗi ya zo musu za su kasance sun fi ɗaya daga cikin al'ummomi shiriya. Wato suna ce ma Yahudawa da Nasara da suke akan littafi cewa mu ma da za a aiko mana da manzo sai mun fi ku kasancewa akan shiriya. To Allah ta'ala ya ce falamma ja'ahum nadhir, wannan fa su suke faɗa, wato suna da ilimi cewa Allah ya aiko da manzanni masu gargaɗi, kuma sun yadda cewa Yahudu da Nasara manzanni masu gargaɗi sun zo musu. To suka ce mu ma da za a aiko mana da mai gargaɗi da mun fi ku zamantowa akan shari'a. To Allah ya ce falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura, yayin da mai gargaɗi ya zo musu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma zadahum illa nufura, wannan zuwan nasa bai kare su da komai ba face gudu daga gaskiya, tsere ma gaskiya, nisa daga gaskiya. Da ya zo musu sai suka nisanci gaskiya, domin ita gaskiya wato in ta bayyana ga mutum ai baya kawo uzurce uzurce. Yayin da duk ya kawo uzurce uzurce ya ce ai kaza ne, ai kaza ne, to yayin da yayi wannan abubuwan da yake cewa kaza ne in suka zo to ba zai imani ba. Shi yasa mutum yayin da gaskiya ta bayyana a gare shi sai ya ce a'a, sai ya ga wata aya tukuna, to ko ayar ta zo ba zai yi imani ba, ko ayar ta zo ba zai yi imani ba, domin ba abin da ya hana shi imani da gaskiya yayin da ya ganta daga farko illa abin da Allah zai faɗa ya ce istikbaran fil ard, saboda tsananin girman kai a bayan ƙasa. Tsananin girman kai a bayan ƙasa shine ya sanya su suka yi nisa ga barin gaskiya. Wa makras sayyi, istikbaran fil ardi wa makras sayyi, wannan maf'ulun li ajalihi ne, domin yin tsananin girman kai da kuma mummunan da kuma makirci mummuna. Me makirci mummuna shine shirya abin da yake Zai wato aiki wanda yake wato wanda za su yi shi a ɓoye amma domin ɓarna, domin ta'adi. Shine mummunan makirci da Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai, da kuma yin da'awar cewa Allah yana da abokan tarayya da nuna da yin yabo a gare su. Duk wannan mummunan makirci ne. To Allah ta'ala ya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Mummunan makirci baya kewayewa da kowa sai da ma'abutansa. Duk wanda ya mummunan makirci, to farkon wanda zai cutu daga wannan makircin shine shi wanda ya kulla shi. Wannan ya zamanto kamar wato masal ne. A Ka'abul Ahbar, ɗaya daga cikin malaman Yahudawa, ya taɓa haɗuwa da Ibn Abbas, ya ce muku a cikin wato Yahudawa ku a cikin Attaura, da yake shi Ka'ab ya musulunta daga baya, yana daga cikin manyan malaman Yahudawa, amma ya musulunta, saboda haka ya san ilimin Yahudanci sosai. Ya ce a cikin Attaura ana cewa duk wanda ya gina rami zai fada cikinsa. Sai Abdullahi ibn Abbas yake cewa a cikin Alkur'ani akwai abin da yafi wannan kyau, shine wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Makirci mummuna baya kewayewa da kowa in ba da ma'abutansa ba, wanda suka yi shi. Wato duk wannan wa'azi ne a kun ga ya ƙunshi raddi akan su da suke kawo uzurce-uzurce na kaucewa daga gaskiya. Allah ya tona musu asiri, ya ce mummunan makircin da suke yi ne. To shi ko mummunan makirci baya fadawa, baya kewayewa akan kowa sai wanda ya yi shi. Saboda haka wannan ya ƙunshi wato tsoratarwa a gare su da kuma gargaɗi akan duk wani wanda yake shi ma yake yin mummunan makirci. Duk wani wanda yake yin mummunan makirci. Shi yasa har masu hikimar Hausawa ma suke ta ka gargaɗi mai gina ramin mugunta. Mai gina ramin mugunta ka gargaɗe shi, saboda duk wanda ya gina ramin mugunta shi cikinsa zai fada. Shine nan kun ga ya zama da yawa wato irin waɗannan ayoyi na Alkur'ani sun zo a matsayin wato maganganu na hikima wanda suke zamantowa a mutane za su sanya shi ya zamanto shiriya da wa'azi da wato haske da zai sanya mu'amalarsu a rayuwa. To sannan sai Allah ta'ala ya ce fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. To shin suna sauraron wani abu ne in ba wato ta hanyar, in ba hanyar wato al'adar mutanen farko ba? Wato al'adar Allah a cikin mutanen farko suna neman wani abu ne in ba wannan ba? Wato ma'ana suna so su ga yaya Allah yayi da mutanen farko su ma yayi da su, abin da suke jira kenan. Al'adar Allah tare da mutanen farko ita suke jira. To in ita suke jira kuwa sai Allah ya ce falan tajida li sunnatillahi tabdila, ba za ka samu canji ba ga sunnar Allah. Al'adar Allah akan yadda tsarinsa yake ba za ka samu canji akan wannan ba. Ba zai yiwu ba waɗanda suka yi gaskiya Allah ya tsirar da su, wanda kuma suka yi mummunan makirci Allah ya sanya su su ɗanɗana aƙibar mummunan makircinsu. Kai tsammanin Allah zai canza wannan? Allah ba zai canza ka'idarsa ba. Allah yana da sunna, ba za ka taɓa samun canji akan sunnar Allah ba. Walan tajida li sunnatillahi tahwila, ba za ka taɓa samun sauyi musaya ba akan sunnar Allah. A ce su waɗannan waɗansu ne daban, bari a yi musu mu'amala ta daban, ba za ka taɓa samun wannan ba. Wannan sunna ce ta Allah wadda take ba ta canzawa. Ai wato Allah ba zai musanya azaba da waninsa ba, maimakon ya musu azaba a ce to kuma gashi Allah ya ni'imta su. Dan wannan ya saba da abin da Allah ya halitta domin ta ita ce gaskiya. Wanda ya mugusta, wanda ya mummuna, ka saka masa da kyakkyawa, wannan bai ta zamanto gaskiya ba. Kuma Allah ya yi halitta ne don gaskiya, saboda haka ba ka taɓa samun wannan canji ba. Haka zalika ba za ka samu an kawar da wato uquba ya zuwa ga wanda bai cancance ta ba. Wanda bai cancanci a yi masa azaba ba, Allah ya azabtar da shi yayin da alkawarinsa ya zo, ba za ka samu wannan ba. To shi yasa kuma azabar Allah ta sauka a kansu a wajen yaƙin Badar da lokacin Fatihu Makka. Allah madaukakin sarki ya saukar da azabarsa a kansu. To wannan ita ce sunnar Allah. Sannan kuma abin da suke sauraro, sannan kuma za su je su jira tashin alkiyama, Azabar lahira wadda take a wasa'atu adha wa amar, wannan masifar ta tafi girma sannan kuma tafi ɗaci banda wanda aka samu a nan. Domin haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce am yaquluna nahnu jami'un muntasir, ko ka suna cewa mu taro ne masu taimaka ma juna. Allah ya ce sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, za a ruguza wannan taron nasu sannan su juya da baya su arci. Za a kuma abin da ya faru kenan lokacin yaƙin Badar. To sannan sai Allah ta'ala duk da wannan wa'azin, tun ga duk wannan ya ƙunshi wa'azi ne da Allah madaukakin sarki yake yayi ma waɗanda suka yi gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka karyata shi, domin kada mu bi tafarkin su, kada mu bi hanyar masu karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ga irin wa'azin da ya musu. To sai kuma Allah madaukakin sarki ya cika ya sake musu wa'azi da yin izina da yin tafiya, kamar yadda Allah ya ce a cikin farkon suratu Saba da muka karanta, a afalam yaru ila ma baina aydihim wa ma khalfahum minas samawati wal minas sama'i wal ard. Me yasa ba su shin ba su duba ba abin da yake gaban su da abin da yake bayan su daga sama da ƙasa? To nan sai Allah ya ce awalam yasiru fil ard, shin ba su tafiya ba ne a bayan ƙasa? Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, domin su duba su ga yaya ƙarshen waɗanda suke a gabaninsu. Wa kanu ashadda minhum quwwa, kuma sun kasance sun fi su tsananin ƙarfi. Wa ma kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard, to Allah bai kasance wani abu yana gagararsa ba a cikin sammai ko a cikin ƙasa. Innahu kana aliman qadira, shi haƙiƙa bai gushe ba, ya kasance ya tabbata aliman mai cikakken ilimi, qadira mai cikakkiyar ƙudura. Wato Allah ya ce me yasa ba su yi tafiya ba? Wannan kira ne da kan cewa duk wanda suke tafiya, duk wanda yake tafiya ya rinka lura, ya rinka lura, fa yanzuru, su duba su ga yaya ƙarshen waɗanda suke gabaninsu, wato su ga al'ummomin da suka wuce, su ga waɗanda ma sun yi rayuwa a ƙasa, sun gina abin da suka gina, ko na tarihin nan kusa ne, sun gina abin da suka gina. Ka zo ka wuce, kai ko gidan, ko wucewa kai ta gidan gwamnati, ka tuno da waɗanda suka wuce, ka tuno da irin su wane, irin su Audu Bako, irin su wane ne, yau ina suke? Shiru kake ji. Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza? Kana jin wani shuri nasu? Kana jin wata ɗuriya tasu? Babu. To in ka tsaya, Allah ta'ala ya ce waɗanda kuma suke gabaninsu kanu ashadda wa kanu ashadda minhum quwwa, sun kasance sun fi su tsananin ƙarfi, dan sun gani suna wucewa da Adawa, suna wucewa da Samud. Da Samud sun yi abin da su sun san ba su iya ba. Gini ne babu crane a lokacin. Kun san irin crane wanda yake kartar dutse ɗin nan ko? Kuna ganin su dai a Makka, inda za ga an yi shekaru ana fafe dutse don a gina dogayen gininnika. To su kuwa su Samud, su a cikin ginin suka yi gidajensu, kuma ginin da suka yi ba wai gini wanda yake gini wanda yake mai layi miƙaƙƙe, gini mai layi miƙaƙƙe wanda za ka san kan cewar wato engineering ya shiga ciki, akwai geometry a ciki, da kwana, da yadda ake yin kwana, da perpendicular, da parallel lines, duk an yi su. To kuma fa suna gani Allah ya ƙyale su. Fatilka buyutuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila, ga gidajen su nan ba a zauna a ciki ba sai kaɗan. To duk Allah ya ce ba sa duba ba su gani. To wannan kira ne kan cewa yayin da mutum yake tafiya a ban ƙasa ya rinka izina. To sai Allah ta'ala ya ce ga su, wato su duba su gaya ƙarshen su yake. To ƙarshen su shine sun ƙaryata manzannin Allah, Allah ya halakar da su, kuma suka tafi suka bar ƙasar ta Allah ce ba tasu bace. Wannan damar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, ya ba su idan ya jaraba su, kuma Allah ya jaraba su sun kasa. Allah ya tsarkake ƙasa daga gare su, ya bar gidajen nasu, waɗansu su zo su gani, su ga kan cewa gashi waɗanda suka yi ma Allah tawaye, Allah na nan, amma su kuma ba sa nan. To shine sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ce to fa Allah babu abin da yake gagararsa a Cikin sammai ko a cikin ƙasa. Ba abin da yake gagara Allah, ba abin da yake gajiyar da shi, domin shi mai cikakken sani ne ko mai cikakken iko ne, wanda yake tabbatar da aiki, sani da iko. Wani yana da sanin, zai tsaya ya maka lecture yanda ake kasuwanci, yanda za a samu riba, duk ya iya, amma ba shi da iko, ba shi da kuɗin. Saboda haka ba inda zai je. Wani kuma ga ikon zai iya, amma bai san abin da zai yi ba, ba shi da ilimin, ba shi da ilimin, amma ya samu ya ajiye kuɗin, ya bai san, ba shi da ilimin yanda zai juya kuɗin yayi wani abu. To kun ga hikimar Allah kenan. Shi yasa a cikin sifofin Allah da ya zaɓi wannan ya nuna, don ya nuna kan cewa ba abin da zai gajiyar da shi, domin ya sani kuma yana da iko. Saboda haka rashin sani ba zai sanya shi ya zamanto an fi ƙarfinsa ta nan ba, saboda an san abin da bai sani ba. In an san abin da bai sani ba, za a iya gudu a ƙyale shi, ko zai iya shiri, shirin nasa ya zamanto ba muhkami ba, saboda wani abu bai san shi ba. To ina shi mai cikakken sani ne, ko kuma ya sani din amma ba shi da iko, ba shi da kudura. To sai ce shi mai masani ne mai iko. To sannan Allah ta'ala ya ƙare surar.
يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Allah ya ce walau yu'akhidullahu nasa bima kasabu, da Allah yana kama mutane da abin da suka aikata, da abin da suka yi tsororinsa, suka yi makawukansu na daga ayyukan sako, ma taraka ala dhahriha min dabba, da Allah bai bar wata dabba ba a bayan ƙasa, da Allah bai bar wata dabba ba a bayanta, ma'ana ƙasa kenan, ita ƙasa ake nufi, dan ita ce dukkan abin da mutum yake shukawa a cikin ƙasar da za ta yi. Baka isa baka ce kai a kafircinka ya kai kafirci, kai a wato a wata za ka je kai picnic, a wata za ka je kai birthday party. Nan ba mutane in kasaita ta yi kasaita ba sai su tafi Bahamas, su tafi tsibirin Bahamas, a can za a je a yi party na cika shekara 60. Kaji awalam nu'ammirkum ma ya tazakkaru fihi man tazakkar, kana gefen teku, amma a lokacin nan wai Bahamas zai je yayi birthday ta shekara 60. Wani tsibiri ne a tsakanin Afirka da America, amma ya fi kusa da America. Tsibiri ne wanda yake ɗan ƙanƙanin ƙasa ce, ɗan ƙanƙanuwar ƙasa ce, amma wajen shaƙatawa ne. Wajen shaƙatawa ne da saboda akwai sauƙi, babu doka mai tsanani. Masu satar kuɗi suka yi satar kuɗi suka je suka ajiye a can wajen, ba wanda zai bibiye su, sun sha. To duk irin abin da za ka yi a bayan ƙasa za ka yi, ba wani wanda zai ce zai tafi sararin samaniya ya ce a can zai je ya yi nishaɗinsa. In ma kace za ka shiga cikin kumbo ne wanda yake kabar duniya yana kewayawa da kai, iyo za ka rinka yi, ba za ka iya zama, ba za ka iya tsayuwa ko ka zauna ba, sai dai ka yi iyo. Kuna ganin yadda astronauts suke yi. To saboda haka duk abin da shegantakar a bayan ƙasa ne, shi yasa Allah ma bai faɗe ta ba, sai ce ma taraka ala zahriha, da Allah bai bar a bayanta wata dabba ba. A bayanta wacce ce? Ita ce Dauda kuka ne ƙasar. Dan duk fitinar taku ba a kanta kuke ba, ba a duniyar kuke yi ba. To da Allah yana kama mutane da abin da suka aikata na sako, da bai bar wata dabba a bayan ƙasa ba. Nan dabba ai ta haɗa duk wani wanda yake tafiya a bayan ƙasa. Bi ma'ana saɓan da 'yan adam suke yi ya kai a ce hatta dabbobi za su halaka saboda wato bala'i da shu'umci da rashin arziki na saɓo. Shi saɓo Rashin arziki ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato mustarihun wa mustarahun min, da aka wuce da gawa ya ce mai hutu da wanda kuma ake hutawa daga gare shi. Ya fassara cewa mustarahun min shine mai sako, ana hutawa daga gare shi, da ƙasa da duwatsu da dabbobi duk suna hutawa daga saƙon mai sako in ya mutu, saboda bala'in da yake kawowa a bayan ƙasa. Sako bala'i yake kawowa a bayan ƙasa. To ku duba ku gani yanzu irin yadda ake ƙoƙarin yaɗa hanyar sako. Yanzu kwanan nan ake magana cewa mutane da suke wai su sun ce mutum ya zaɓa ya ce shi ba namiji ba ne, shi mace ne, kuma doka ta kare shi wai dole a ce mace ne. In aka je ban ɗaki sai ya shiga ɓangaren mata, namiji da shi ya ce ai shi mace ne. In aka ce kai ba mace ba ne fita, sai ya ce an masa wariyar launin fata, sai ya kai ƙara, kuma sai a hukunta wanda ya masa wannan. Kuma ya shiga cikin mata ya rinka fyaɗe. Abinda suke kenan, su shiga cikin mata a banɗakin su rinka fyaɗe, kuma ya ce shi ba namiji ba ne, shi mace ne. To ku ga irin wannan barna har ta kai masu addini a je coci a ɗaura auren namiji da namiji, kuma a ce musulmi kuma ku yadda, kamar yadda Anglican suka yi kuma ku yadda, a zo limami a masallaci ya ɗaura auren namiji da mace, ya ɗaura auren mace da mace. To irin wannan bala'i me zai kawo ma wannan ƙasar? Shi yasa Allah ya ce da Allah zai kama mutane da abin da suke aikatawa da bai bar wata dabba a bayan ƙasa ba. Walakin yu'akhiruhum, sai dai Allah yana yi musu jinkiri ne ila ajalin musamma, ya zuwa ga ajali abin ambato, domin shine rana ya zuwa ƙarshen rayuwarsu, domin duk wanda ya mutu kiyamarsa ta zo, ko kuma ya zuwa ga ranar tashin alkiyama. Domin Allah ba mai gaggawar ukuba ba ne, Allah ba a harzuka shi a ce to shi bari in nuna musu, Allah baya haka. Saboda duk inda zaka je, duk inda zaka je, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kowannen su zai zo masa shi shi kadai ranar alkiyama. To Allah yana jiran mu, qul kullum mutarabbisun fatarabbasu, kowa jira yake, dan haka kuma ku jira. To Allah ya ce fa idza jaa ajaluhum, to idan ajalin su ya zo, fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. To Allah ya tabbata bai gushe ba, mai gani ne da bayinsa, yana ganin kowa, yana ganin kowa. Ko da kun gina katan bene ne kun tafi can sama, Allah yana gani. Ko da kun yi bonka ne kuna can ƙarƙashin ƙasa, ko kuka yi submarine kuka tafi can ƙasan teku, kuna zaune a nan, kuna zaune a nan wajen, kuna tsammanin kun sha, fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Allah mai cikakken sani ne, yana ganin dukkan bayinsa, ba abin da yake buya daga gare shi jalla wa ala. Da wannan wa'azi Allah ya ƙara surar domin ya zamanto wa'azi ba kawai ga wato waɗanda suka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bal hatta mu muminai da muke imani da shi, wannan ya zamanto wa'azi a gare mu. Kuma wannan ya nuna mana kan cewar wato abubuwan da muke aikatawa mun cancanci wato Allah Maɗaukakin sarki ya saukar mana da uquba inda ba don rahamarsa ba. Kuma wannan shine zai sanya mu mu kaskantar da kanmu ga Allah, mu san cewar abin da wato ba mu cancanci ɗaukaka da tsira ba sai dai rahamar Allah kawai. Rahamar Allah ce, amma abin da muke aikatawa, domin hatta waɗanda ma ba sa ɓarnar, ganin kan cewar sun bari ana ɓarnar ba su canza ba, shi kansa wannan ɓarna ce. To ballantana kuma mu kanmu ɗin yaushe muka tsira daga ɓarnar. A suratul Nahl kwatankwacin wannan ayar ta zo. Allah ta'ala ya ce walau yu'akhidullahu an-nasa bi zulmihim ma taraka 'alayha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Da Allah zai riki mutane da zaluncinsu, nan kuma aka ce bima kasabu, da abin da suka yi tsororinsa. Wato abin da suka yi tsororin nasa shine ya fassara shi a can na zalunci, irin zaluncin da ake a ban ƙasa, da Allah zai saukar da uquba, da Allah ba zai bar wani abu a bayanta ba. Ko muna gani yanzu mutane suna shaidawa, suna cewa meye amfanin ƙasashen duniya Sun tsaya suna ganin abin da ake yi a Falasɗin. Sun tsaya an yi amfani da ƙarfin soja, ana yaƙin mata da yara, ba yaƙi ake da sojoji ba, da mata da yara ake yaƙi. Kuma ana tittila musu makamai don su ci gaba da wannan yaƙin. Kuma a ce ai Allah wadai da abin da ake yi, ba za a yi ba. Kawai ai Allah wadai ma ba za a yi ba. Kuma ana gani a duniya, ana ganin wannan zaluncin yana gudana. Dukkaninmu yanzu in banda mu musulmi da muke juyayin abin, muke addu'a, sai kuma waɗansu waɗanda Allah ya sanya musu tausayi da jin sanin da sanin ya kamata, wanda kullum suke kan inkari, hatta wannan sojan da ya je ya ƙona kansa, wannan ɗan Air Force ɗin, yaro ɗan shekara 20, saboda ya ga abin da ake yi kuma da shi a cikin abin da ake yi ɗin, ya ce ba zai iya ba. Zalunci, kaga irin wannan zalunci, to kai idan mutum ya san cewar wato a za a inda za a yi hisabi akan wannan zaluncin, wannan duniyar ta cancanci ma a ƙyale ta inda take. To shine abin da Allah ya faɗa. Ga abin da Alkur'ani yake gaya mana kenan. Saboda haka sai dai mu rinka wato neman rahmar Allah, mu rinka yawan istighfari, mu rinka yawan istighfari, saboda dukkan wato musiba da take saukowa saboda zunubi ne, kuma Allah yana kawar da musiba da yawan istighfari. Istighfari shine zai samu mu daina tsarkake kawukanmu, mu daina ganin kanmu kan cewa mu waɗansu wato masu cikakken alkhairi ne, muna ujubu, muna takama, muna alfahari, muna fariya da ɗan abin da muke yi. Bal koyaushe mu rinka zargin kawukanmu, muna ganin gazawarmu, muna ganin miyagun ayyukanmu, muna barranta daga gare su, muna neman Allah ya yafe mana, ya rufe kurakuranmu, ya kuma gafarta mana. Da wannan muka zo ƙarshen tafsirinmu na wannan shekara, sai kuma Allah ya kai mu wata shekarar, in Allah ya tsawaita rayukanmu, Allah ya maimaita mana wannan alkhairi. Mun kasance a cikin waɗannan kwanaki, mun kasance a cikin wato a taskar Alƙur'ani, a cikin inuwar Alƙur'ani, muna jin tilawa.